ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan uku, miladiya 2025. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara. Jiya mun fara tafsiri a cikin aya ta 75, lokaci ya cin mana, ba mu ainihin ƙarasa ba. Yau malam zai karanto mana da mu dora daga inda muka tsaya. Na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه. وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Na'am, jiya muka fara karanta wannan aya wacce a cikinta Allah ta'ala yake bayanin cewa lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya kira Yahudawa waɗanda suke cikin zamaninsa don su amshi addinin Musulunci, ya tunatar da su da duk abin da yake akwai tausasawa ga zuciyarsu don su yi imani, amma suka ƙi yadda. A wannan lokaci Allah ta'ala sai juyar da siyaƙin magana zuwa ga ainihin muminai, yana mai musu bayanin cewa lallai Yahudawa ba za su taɓa imani da su ba, ba za su taɓa imani da abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi ba. Sai ce ta dalili, sai yake ci musu: afa tatma'una, yanzu kuna tsammani, kuna fata, kuna kwaɗayi, an yu'minu lakum, su Yahuda wannan su imani da abin da kuka yi imani da shi. Wa qad kana fariqun minhum, lallai wasu jama'a daga cikin Yahudawa ɗin sun kasance yasma'una kalam Allah, suna jin maganan Allah, suma yuharrifunahu, sannan su karkatar da wannan maganar Allah, su jirkita ta, su canja ta, min ba'di ma aqalu, bayan sun riga sun fahimci wannan magana Allah ɗin, wahum ya'lamun, alhalin suna sane ba akan jahilci ba. To wannan ajiya muka yi bayanin abin da ake kira ad-dam'u ɗin. Malamai suka ce shine ar-raja'u al-maqrun bir-ragba, shine ƙauna wacce take gwame, take haɗe da ainihin kwaɗayi. Wannan kwaɗayin kuma ya ce al'akid, mai ƙarfi. Mana yanzu kuna da kyakkyawan fata cewa Yahuda wannan za su yi imani da abin da kuka yi imani da shi, amma kuma kun manta da abin da iyayensu da kakannin suke kai, duk abin da Annabi Musa ya musu ba su imani ba. Da kuma a yanzu kar ku yi ƙaunar cewa waɗannan mutane za su muku imani, za su yarda da abin da kuka yarda da shi. To wannan Allah ta'ala ya faɗa haka ne ga ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da sahabbansa domin nesanta imanin Yahudawa ɗin da ɗeba tsammanin cewa fa ba za su imani ba, so daga yadda zuciyarsu take. Sannan a jiya muka karanto maganan al-Imam As-Sa'idi rahmatullahi alaihi, Da ya nuna mana cewa a wannan aya ɗin ko wannan gaba ta wannan ayan za mu fahimci Allah ta'ala ya ɗebe tsammani ga ainihin muminai, kada su tsammaci Yahuda wannan za su yi imani da abin da suka imani da su, saboda ɗabi'arsu da halinsu yana hukunta cewa lallai mutum ba zai ƙaunata musu za su imani ba, saboda ɗabi'a ce ta iyayensu da kakanninsu. Su ma a nan sun ɗauka za su ji maganan Allah sannan su jirkita ta, su canja ta, bayan sun riga sun fahimci ta fahimta kyakkyawa, kuma sun san da haka ɗin ba akan jahilci ba, kuma sun san duk mutumin da ya wannan ga sakamakon da Allah ta'ala zai mishi, ya cancanci a mishi azaba. Duk sun san wannan. Sannan muka kama maganan Ibn Ashur da yake cewa shi ma'ana wajen Allah ta'ala ya riga ya san cewa mutanen ba za su imani ba. To wannan yana hukunta cewa kiranmu da Allah ta'ala ya yi mu je mu musu wa'azi ya ɗora mana abin da yake korarre ne shi. Muka ba da amsa a cewa ba shi ake magana ba nan, ba a ce kan musu wa'azi ba. Nan dai ana nuna mana duk irin uslubin da za mu bi, duk irin hikimar da za mu yi, duk irin nasihan da za su musu ba za su imani, za mu musu ba za su imani ba. Amma wannan bai nuna cewa kar mu musu wa'azi ba. Na muka yi bayani a jiya cewa duk yanda mutum ya kangare daga barin amsan gaskiya, lallai a mushi wa'azi, tsere hujja ne gare shi a nan duniya da kuma ran tashi alkiyama, wajen yanke hukunci a kan shi da duk abin da wanda ya cancanci mai irin aiki irin nashi za a mushi a nan duniya, an tsina mai da hujja. Haka ma hukuncin da za a mushi a lahira an riga an tsaida mai da hujja. To shine wacce gaba take mana bayani a kai. To sai gaba ta gaba zan dora a yau, sai yake cewa qad kana fariqun minhum, lallai wasu jama'a, wasu ƙungiya, wasu tawaga daga cikin Yahuda wannan sun kasance ɗabi'a su ce yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah. An bayyana wannan ko? Suna jin maganar Allah. To nan da aka ce yasma'una kalam Allah, nan ma'abota tafsiri rahmatullahi alaihim akan wannan gabar suna zance guda biyu. Zancen farko shine kalamullah nan da ake magana a kai, wasu sun tafi akan cewa annal murada bi dhalik at-taura, shine at-taura. Yasma'unaha, suna jin ita wannan at-taura din daga wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da dokoki da Allah ta'ala ya shimfiɗa musu, da umurce umurce da Allah ta'ala ya umurce su da shi, da hane-hane da Allah ta'ala ya su da shi. Suma yuharrifuna, bayan sun ji attaurar, bayani ya fito fili, sun fahimta da kyau, sai su jirkita ta, ai mana yugayyiruna, sai su canja ta, kuma alhalin suna sani ba akan jahilci ba. Wannan shine zancen farko daga cikin malamai. Zance na biyu kuma suka ce kalamullah da ake nufi a nan shine annal murada bi dhalika alladhina asma'ahumullahu kalamu, wanda Allah ta'ala ya jiyar da su maganar shi. Li Musa, ga Annabi Musa, wa humul ladhina ikhtarahum Musa, su ne dai waɗanda Annabi Musa ya zaɓa, wa hum 70 rajulan, su ne mutane 70. Fa asma'ahumullahu kalamahu li Musa, Allah ta'ala sai jiyar da su maganarsa ga Annabi Musa. Walakinnahum, sai da cewa su qalu, suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu iman da kai ba sai mun ga Allah ta'ala ƙuruƙuru. To bayan sun ji magana Allah da su maharraku ma sami'u, sai suka jirkita, suka canja abin da suka ji min kalamullah, na magana Allah da yawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Nan wancan kasan farko sun tafi akan cewa kalamullahi ɗin nan shine abin da yake cikin attaura na dokoki, na umurce-umurce, na hana-hane da Annabi Musa zai zo ya gaya musu. Sun ji wannan zancen, bayan da Annabi Musa ya musu, sun fahimce shi fahimta kyakkyawa.
Amma kuma sai suka jirkita, suka canja da gangan akan suna sani, ba akan jahilci ba. Wannan kasan farko kenan, Attaura ake magana ake. Kaso na biyu, malamai sun tafi akan cewa waɗanda ake nufi da waɗanda su ne wanda Allah ta'ala ya jiyar da su maganar shi da yawa Annabi Musa. Dan akwai mutane 70 da Annabi Musa ya zaɓa. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, ko Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 daga cikin mutanen shi don zuwa almiqat. An bayyana wannan ko? To waɗannan mutum 70 ɗin suka ce su ne lokacin da Allah ta'ala yake wa Annabi Musa magana a can miƙati wajen ɗor da za a an so Attaura ɗin nan, ai sun ji. Amma ba su ba ne Allah ta'ala ke magana, amma dai sun ji magana da Allah ta'ala yake tsakanin shi da Annabi Musa. To bayan sun ji wannan magana ɗin, sai suka zo suka harrafa, suka canja wannan magana ɗin. Zance ne kenan? Zance biyu. Zance na uku, duk da wannan wasu daga cikin malaman tafsiri ba su kawo shi, Sheikh Allamatu Usaimin ya kawo, yana cewa duk da a binciken da yayi a cikin masadar na tafsirai da suke wajen shi bai ga wannan ba, amma kuma shi ma zai shiga cikin shi. Yasma'una kalam Allah na al-murad bihi al-Qur'an. Saboda Yahudawa da suke zamanin manzon Allah ai sun ji magana ta Alqur'ani kuma sun canja, sun jirkita. An bayyana wannan ko? Malam ce wa ala hazal ma'ana, akan wannan ma'anar ne, kaifa yatma'una ya asan tatma'una ya ashab Muhammad, ta yaya ya ku sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za ku yi kwaɗayi fi tasdiqi haula al-yahud lakum, wajen gaskantawan da waɗannan Yahudawa za su muku? A kan wannan magana ba ga Attaura Allah ta'ala ya saukar musu, sun ji magana, littafin su ne wannan da aka saukar musu, amma suka jirkita, suka canja shi don su kange wasu mutane kar su fahimci abin da yake cikin Attaura din, saboda abin da yake cikin Attaura din ya saba da abin da yake cikin son zuciyarsu. Sai suka kange, suka jirkita ma'anar abin da yake cikin Attaura din. Na biyu, waɗannan mutanen fa lokacin da Allah ta'ala ya gayyaci Annabi Musa alaihi salatu wasalam wajen miƙati an so Attaura, ya tafi da mutane 70. To sun ji maganar da Allah ta'ala ya gaya wa Annabi Musa din, amma fa duk da sun ji din fa sai suka jirkita, suka canja magana din da ake. To ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaya za ku tsammaci, za ku kwaɗayi, za ku ƙaunaci waɗannan mutane su gaskanta abin da kuka zo da shi na addini? A irin waɗannan mutanen misali kenan. An bincin nan ko? Wattiba'ihim sabilakum, sannan kuke tsammanin za su bi hanyar ku, wa iz'anin, sai su jawo zuwa ga abin da kuka kira zuwa gare shi, ko su jawo zuwa ga nabiyin ku, zuwa ga annabi, wal kitabi da kuma littafin ku. Wa karkana ajdadu, kakannin sun kasance, allazina kharaju ma'a Musa, waɗanda suka fita tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yasma'una kalam Allah, suna fa jin magana Allah lokacin da Allah ta'ala yake magana da Annabi Musa suna ji. Shi ce bi wasitati, da wasita, wa hum ma'a nabiyihim, suna tare da Annabi Musa fa. In Allah ya gaya wa Annabi Musa, Annabi Musa sai ya gaya musu ga abin da Allah ya ce, ya gaya musu. Wasu ka ce a ba sa ji, amma dai wasita din Annabi Musa za su gaya masa lallai ana mushi magana, shi ma yana mai da magana din, in ya ji sai ce ga abin da Allah ya faɗa nan. An bincin nan ko? Suna jin wannan fa. An bincin to shi ne a nan suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu imani da kai ba Annabi Musa cewa Allah nake ga maka wannan zantuka din, sai mun ga Allah a bayyane. Ai mun karanta a baya ko? Anan sai sa'iqa ta kama su, suka faɗi, sai suka tashi, sai suka janye daga barin ganin Allah a bayyane din. To bacin an yi wannan abin ba za a kawo hanya a dawo gida, summa ma hiya illa masafatu tariqir ruju, ba wani abin da ya kasance sai tafiyar da za a yi wajen hanyar dawowa mina ɗor daga can ɗor ɗin.
Nan fa yana so na mana akan cewa waɗannan mutane masu irin wannan ɗabi'a ɗin, kar ka tsammaci za su imani da abin da manzo Allah ya zo da shi, za su bi hanyar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, za su bi littafin. Kar ka tsammaci wannan. Asali ma yin imani shi abin mamaki, ƙin yin imanin ba abin mamaki a cikin su, yadda ɗabi'a su ne wannan duka ake. Ku ji maganar nan fa, da su aka kwasa mutum 70 aka je ɗoro wanda miƙaci ne. Allah yana Annabi Musa magana, shi yana ji, su ba sa ji. In ya gaya musu to Allah ya ce kaza, in ya gaya mai Allah ya ce kaza, biya su ake na ko a wannan hanya ɗin nan fa suka ce kai Musa, ba za mu yadda Allah yake magana da kai ba hatta nara Allah jahara, sai mun ga Allah kuru-kuru a bayyane tukunna ake. To daga baya abin da ya faru ya faru, suka tashi bayan wannan sa'iqa da aka suka mutu da sauransu, suka farka suka tashi. To hanyar fa da za a dawo gida bayan an so a taura ɗin nan fa shine ila biladin akan hanya hatta yuharrifuna al-kalima allazi sami'u, har sai da suka jirkita wannan magana da suka ji daga wajen Allah ta hanyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Bayan ba Musa ya gama abin da Allah ya ce ne, duk sun fahimci bayanin, sun gane bayanin, sun sani, sun fahimta. To akan hanyar dawowa kan ba a zo gidan kenan ba, suka jirkita suka canja a tsakaninsu. Allazi sami'uhu amma wabi'i, daga yanda yake suka canja shi. Amidina lidhalika, sun yi nufin haka din, muta'ammidina lahu, sun ganganta haka din, alimina bi, sun san haka, sun san ƙarya suke. Haga mutumin da ya ɓace akan ilimi da gangan ya fi girma da kuma wahalar sha'ani. Gara mutumin da ya ɓace akan jahilci, ya ɗauka haka ne, ashe ba haka ba ne. Amma mutumin da ya sani yana da wahalar sha'ani. Yasa duk lokacin da malami ya ɓace ya fi wahalar sha'ani sosai yadda ya kamata. In ka bullo ta nan, ya bullo ta nan, zai iya sarrafa alƙalmi ya juya ki girta shi yanda ran shi yake so. Ya riga ya ɓace. An bayyana wannan? To irin waɗannan kakannin su nufi ga ɗabi'ansu, sun ji magana a taura da aka sako a nan Musa, umuman ɗinsu sai birkita ta. Waɗannan kuma 70 nan khas, waɗannan ɗin nan da aka kwasa aka ji Allah ya wa Annabi Musa magana, shi kuma ya gaya musu cewa Allah ta'ala ya ce kaza. An bayyana wannan ko? Su ba su ji magana Allah kai tsaye ba, amma Annabi Musa ya gaya musu ga abin da Allah ya faɗa na. To shine yake magana yasma'una kalam Allah, ai kamar su ji kenan, duk da ba Allah ba ne ya gaya musu ka ji kai tsaye daga wajen Allah din, amma ta yi Annabi Musa dan suna nan aka ji Allah ya faɗa, sai ce to Allah ya ce in ci mu kaza, Allah ya ce in ci mu kaza, Allah ya ce in ci mu kaza. Da fa kafin fa a dawo akan hanya suka jirkita magana. Kun ga ɗabi'an su, wannan shine ɗabi'an iyayensu da kakanninsu. To sai ya ce fa ha'ula'il mawjuduna, waɗannan yahudan da suke nan bainaku tsakaninku, wanda suke nan a zamanin manzo kenan sallallahu alaihi wasallam, ahara su suka fi cancanta wa ajdar bihim, ya fi dacewa gare su an yajhadu al-haqqa, sai musu gaskiya din, sai musu wannan gaskiya. Me yasa ya ce suka fi cancanta sama da wa'incan? Wa'incan sun ga abubuwa da yawa, daga zaran sun yi aka jarrabe su za su bi, ba akan suna so. To su wa'in ba fa abin da aka musu, kaga kenan suka cancanta, ba su ga wasu ayoyi ba da waɗancan suka gani. To waɗannan suka fi cancanta su yi musu gaskiya. Allazi ji'tumuhum bihi, wanda kuka zo musu da ita, su yi musu wannan. Haka nan in dai har kuna tsammanin, kuna fatan waɗannan su yi imani da ku, ba za su yi ba. Ɗabi'ar iyaye ne da kakanni, wannan ɗabi'a kuma ta shiga jikinsu shine har yanzu. Sannan kuma waɗanda suka fi cancanta kar ma su amshi gaskiyar. Amma wannan saboda Irin abin da wa'incan suka gani na ayoyi ayoyi, wa'innan ba su gan shi ba. To wa'incan sun ga ayoyin ba su yi imani shi ba, to ina ga wanda ba su ga ayoyin ba? Kaga shi kenan babu aula misali kenan ko? Kama jahada aslafuhum, kamar yadda magabatansu suka yi musu gaskiya din. Fa kadhibuhum ala Allah qadimun, ƙaryar da suke wa Allah tuntun haka suke, wa adawatun da Rasulullahi qadima, sannan kuma adawar da suke wa manzannin Allah tuntun ɗabi'a ce, ita ce kuma har yanzu ba za su daina ba. Shine yasma'u da kenan. Ko dai a ce umuman Yahudawa bayan Annabi Musa ya dawo kan su at-Taura, suka jirkita at-Taura, ko kuma waɗannan 70 ɗin da aka gayyata, aka zaɓe su, aka je da su wannan miƙati ɗin mubasharan, bayan Annabi Musa ya ji ɗanyen magana, yana ji zai gaya musu, yana ji zai gaya musu. To kuma suka ji sai suka jirkita ta kafin ba a dawo gida, suka jirkita magana duka. Duk su ake magana, duk waɗannan maganganun guda biyu duka za su ɗauka su jirkita, a canja ta da gangan. A kawo wasu irin aƙaliyat a yi amfani da su. To irin wannan ɗabi'a tana cikin mu musulmi, irin waɗanda suke inkarin tabbatuwan hadisi ahad, tabbatuwan shi, sannan ko da kuma ya tabbata ɗin, ba lallai ba ne a ce manzon Allah ya faɗa. Wani amma jiya muka ce in dai hadisi ya inganta, ruwayar daga adali zuwa adali, tamu dab'i ko khaffa dab'uhu, khalin anil illati alqadiha wa shuzuz, to hadisi ne tabbatacce, kuma ka rantsi da Allah ka ce wallahi manzon Allah ya faɗa haka ne. Mutum wani mutum na adali ne shi, adali, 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 hadda mai hadda hakan. Sannan a cikin isnadin ko a cikin matan babu illa qadiya, a cikin isnadin, a cikin matanin babu ainihin shizuzi. Haka ana amsan shi. Mafi yawancin ahlul kalam su suka ɗori akan wannan, ko kuma ka ce dukkan ahlul kalam sun ɗori akan wannan, don su kore abubuwan da suka tabbata na gaibiyat da manzo Allah ba da labari a babin aqida ma, su kore wannan, ballanta na maganar fiqh ko furu'a. Sai ana caccanza su cewa Annabi Isa, hatta kai, hatta ma hadisin da ke dawa an ai mutuwa ta biyu ko kuma sun kare shi, sun ce ya saba zahirin Qur'ani. Ya'juju Ma'juju suka ce ƙarya ne, Dujal ma ƙarya ne, duk sun ƙaryata wannan abubuwa duka. Shine mutadar ce ba ceto, ba azaban kabari, duk wannan ahadi duk ba zai tsaye da su, duk sun kore wannan abu. Sai da in Qur'ani ce, sai da an harrafa ayan Alqur'ani a canza fasarar bayan da take. In ko hadisi ne, sauƙi ce ƙarya ne, manzo Allah ya faɗa. Ba ɗabi'an Yahudan ba kenan misali kenan aka. To haka suke su yanda su Yahuda tintin suke wa Allah ƙarya, kamar yadda ka san wa'annan ƙungiyoyin bid'a na suna wa Allah ƙarya, kuma yadda Yahuda nan tuntuni suna adawa da manzanni. Ai adawa da manzanni din, ko ba adawa a shaksiya ba, abin da suka faɗa ana adawa da shi, ai shi ake magana. To a cikin mun akwai masu adawa da abin da manzanni suke faɗi, akwai masu adawa da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An bayyana kamar irin takasima za a kawo a ce zanni subut, qadiyyu subut, majazi da haƙiƙa. Duk wannan abin da aka kawo su aka dogara aka kawo su domin a ƙaryata su ayoyin Alƙur'ani mai girma ko sufan Allah daga ko irin istilahi na zamani yanzu, taksimuddin ila ushur wa lub, wai akwai bawo akwai tsoka. Yadda ka san lemu akwai bawon shi, shine kishir kenan, akwai lubu kuma shi totuwar lemu wanda zaka sha ka zaki misali kenan.
Sai su ta wulaƙanta wasu abubuwa na shari'a da duk wani islah nasu, haka suke da wulaƙantawa da raina abin da manzon Allah ya karanta da duk wani ɗin tana cikin. To wannan da ya ce wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, wasu kaso, wasu jama'a, wasu ƙungiya daga sun kasance suna jin magana Allah. To nan da ake magana ɗin, hal kallama Allah ha'ula'i 70 ma'a Musa? Tambayar za a yi kenan annabi. Wa'annan mutane 70 ɗin nan da Annabi Musa ya zaɓa, wa tara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 daga cikin mutanensa don zuwa miƙatin. To wa'annan mutane 70 ɗin, Allah ta'ala ya musu magana tare da Annabi Musa yadda Annabi Musa yake jin magana Allah bila wasiɗa ta Jibril, haka su ma suke jin magana Allah ɗin yadda shi ma yake ji. An ban wannan ko kuwa ba su ji magana Allah mubasharan ba, sun ji ne wasa ta Annabi Musa? Nan ma akwai saɓani da masu ya kawo. Zancen farko wanda ke shine raji, khassallahu Musa bi kalam duna 70, Allah ta'ala ya keɓance Annabi Musa da jin maganar shi mubasha banda waɗannan 70 ɗin. Walakin lahum, sai dai cewa su waɗannan mutane 70 ɗin, sami'u, sun ji magana Allah ɗin a wannan miƙatin, amma bi wasitati Musa, ta hanyar Annabi Musa. In ya ji sai shi kuma ya jiyar da su, ya ji ya jiyar da su, ya ji ya jiyar da su, ko shi ko kai tsaye mubasha yake ji daga wajen Allah ne. Akhbarahum Musa, Annabi Musa kan ba su labari ne billazi aradahu Allah minhu, abin da Allah ta'ala yake nufi da su, ga saƙon Allah ne. Wannan shine rajihin magana. Wa qala ba'd ahli al-ilm, wasu daga cikin ma'abota ilimi kuma suka tafi akan cewa anna rabbahum, lalle Ubangiji su kallamahum, ya musu magana, mana ya ji yadda su magana yadda Annabi Musa ya ji ba wasu da, haka su ma suka ji ba wasu da, haka suka ji. Amma wancan farkon shine raji. Me yasa muka rinjayar da wannan? Kamar yadda Ibn Atiyya ya ambata, ya ce wannan zancen nan na biyu cewa mutane 70 ɗin nan sun ji maganar Allah lokacin da Allah ɗin yake magana ba wasu da, kamar yadda Musa ɗin shi ma ji ba wasu ɗin, duk da ba da su Allah yake magana, amma dai da Allah ɗin yake gaya Annabi Musa su ma sun ji yadda Musa ya ji, su haka suka ji, ba buƙatar sai ya gaya musu, sai dai kawai musu sharhi. To Ibnu Atiya ya ce wa fil hadzal qawli da'af, lalle a wannan magana akwai rauni. Wa man qala, duk mutumin da ce inna 70 sami'u ma sami'a Musa, mutane 70 nan sun ji abin da Annabi Musa ya ji, faqad akhta, yayi kuskure. Wa azhaba fadilata Musa, ya tafiyar da falala ta Annabi Musa. Ai in har sun ji magana yadda Musa ya ji, to me ban mu tsakaninsu da Annabi Musa? Da wata falala Annabi Musa bi su. Me yasa ake kira shi kalimullah? Ai magana da aka yi ne misali da shi ko aka ba wata falala kenan ga Annabi Musa akan su misali kenan. Waqtisasu bi taklim, da kuma keɓance da Allah ta'ala ya musu da ainihin magana, ba wannan bambancin kenan ake. Da haka nan ma'anar Imam al-Qurtubi alayhi salatu wassalam, sallallahu rahmatullahi alaihi, yake cewa innamal kalam shay'un khassa bihi Musa min bayn jami'i walad Adam. Lallai wannan magana din ta tabbata ne keɓantacciya ce da Allah ya keɓance Annabi Musa da tsakanin sauran 'yan adam. Mana ya da ake magana na zamanin shi, ba duka 'yan adam gaba ɗaya ba, na zamanin shi shine kaɗai Allah ya keɓance mai magana haka nan bila wasa. An bayyana wannan ko? Fa in kana kallama qaumahu aidan, duk da cewa shi Annabi Musa yayi magana da mutanensa hatta asma'ahum kalamu, har ya jiyar da su magana Allah ne. Amma in ya zanto Su mutanen Annabi Musa din su ma sun je da shi ma ya ci ya ji. To fa ma fadala Musa alaihi, menene falalan Annabi Musa akan su? Ne fifiko din daga ake mai da Allah ta'ala yake cewa inni stafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami. Lalle ni na zaɓe kai Annabi Musa akan sauran mutane da saƙona da kuma magana ce. A ga wani magana ce ba su ake magana ba. Haka a wannan lokaci Allah ta'ala ya keɓance Annabi Musa akan dukkan mutane, dukkan halittu na zamanin shi. Wani ɗan adam zamanin shi shine kaɗai Allah ya keɓance magana da cewa ba shi. Mama wa'ancan sun ji magana Allah ta hanyar Annabi Musa ba kai tsaye ba, kamar yadda Annabi Musa shi ma ya ji kai tsaye duka. Wannan shi ne abin da yake a bayyane. Wannan cewa karkana fariqun min yasma'una kalam Allah ɗin nan ta hanyar Annabi Musa ake magana. Sai dai dabban ɗariya suka ji shi, ana gaya wa Annabi Musa shi ma zai gaya musu, ana gaya musu zai gaya musu. An ban janna ko? To shi ce sun ji magana Allah din yanda take, ba wani jinkiri, kuma sun fahimci wannan magana sosai, amma suka karkatar da ita akan ilimi. An bayyana wannan ko? Haka ma Ibn Jauzi a cikin tafsirinsa Zadul Masir ya naƙalto daga an al-Hakim Tirmizi. Hakim Tirmizi yana cewa annahu ankara taklimar Rabb lis-sab'in, yayi inkarin cewa Allah ta'ala yayi magana ga mutane 70 ɗin nan inkarin shadidan, inkari mai tsanani ko ɗaya. Maganan da ya musu din, Allah ya musu magana din ta hanyar wasiɗa, amma a ce kai tsaye ba wasiɗa, ya yi inkarin wannan inkari mai tsananin gaske. Sai yake cewa innama khassa bil kalam Musa, Allah ta'ala ya keɓance magana ne ga Annabi Musa wahdahu shi kadai. Sai ce wa illa fa ayyi miza li Musa alaihi, in ko ba haka nan ba wani bambanci Annabi Musa yake da shi a kansu, wani fifiko Annabi Musa yake da shi a kansu? An bayyana wannan ko? To sai shi Alhakimu Tirmizi yake cewa waɗannan zantuka da aka hakaito suna nan a cikin tafsirai cewa ai Allah ɗin yayi magana da mutane 70 ɗin nan kai tsaye kamar yadda ya da Annabi Musa kai tsaye, sun ji maganan kai tsaye ba ta wasuɗa ba. Sai ce to shi yana ganin wannan yana daga cikin abin da Kalbi ya rawaito, wa kana kazzaba, kuma makaryaci ne shi. An bayyana wannan? Kaga an wajen magana rajar makaranta shi ne an keɓance an shi ya ji magana, amma yana ji zai gaya musu, yana ji zai gaya musu. To irin waɗannan mutane da suka ji magana Allah kai tsaye ɗin nan ba sarki, ana yi ana gaya musu, amma kuma suka jirkita magana ɗin, sai kuka yi tsammani waɗannan mutane za su yi imani da annabinku, su yi imani da annabi littafin, sannan su bi hanyar ku? Ba zai yi hakan nan. Amma dai ku ci gaba da kiransu, kar ku ƙaunaci, kar ku yi kwaɗayi, kar ku tsammaci za su muku imani. Yan muka ambata jiya, ba yana nuna cewa ba za su ɗaiɗaiku daga cikinsu za a samu, amma mu'uzamu masu kangarewa ne su. An bayyana wannan? Wannan keɓancewa da aka ce an keɓance annan Musa, an zaɓi annan Musa akan sauran mutane bi risalati bi kalami ɗin nan, suka ce wannan iktisasu ne qasurun fi bani Isra'ila, jama'an wannan lokacin. Amma ba haka nan ba, aya ko saura daga cikin annabawa da Allah yayi magana da su kai tsaye ba wasu da akwai su misali ke ba nan Musa kaɗai ba ne shi. Mun karanta a can bayan Allah ta'ala ya magana da nan Musa, yayi magana ma da ani Hawwa, wa kula min haythu shi'tuma wa la taqraba hazi ragda haythu shi'tuma ko wa la taqraba hazi shajara takuna min zalimin. Duk ya zo da wannan duka. Sannan ya magana ma da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, shi ma ake haka, shi ma mubashir. Sannan ya magana da manzon Allah da aka yi mi'raji ko shi ma mubashir misali kenan ake. Da haka nan ba ya keɓance Annabi Musa ba ne shi kadai, nan ana magana a zamanin shi ne ake magana. Ayan san dogon tattauna da a cikin hadisin Isra'il bai Allah ta'ala ya magana da nan manzon Allah kai tsaye ba wata wasu daga ake.
A can Sidratul Muntaha. Sannan ga Annabi Ibrahim shi ma, wa nadaynahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Aga kiran shi aka yi misali, shi wannan ba wata wasu misali kina duk da irin wa'annan duka. To wa'annan ba sun yi wannan magana ta Allah din. Kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu, sannan su jirkita wannan magana ta Allah din, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun riga sun fahimci magana din fahimta, kyakkyawan fahimta, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani ba akan jahilci. Wannan jirkitawa da wannan canjawa suna sani. An bayyana wannan ko? Da yana daga cikin surori na harrafawa da canjawan da Yahudawa suka wa magana Allah shine at-taura. At-tauran sun jirkita ta, sun canja ta. Malamai suka ce shine kitman ma fi taurati, su ɓoye abin da yake cikin attauran. Haka kenan in dai akwai abu a cikin Qur'ani, akwai abu a cikin hadisin manzo Allah, gashi ya bayyana, kana ganin idan ka faɗa zai saba wa abin da yake kai ko zai saba wa malamin ka, sai ka ɓoye abin. To ɗabi'a ce ta Yahudawa, shi ma wani tahrifi ne. An fahimci wannan ko? Dole suna ɓoyewa, gashi ba sai su ɓoye abin a cikin attaura ɗin min haƙƙin na gaskiya, wa izhar ma indahum, sai su bayyana da abin da ke tare da su min batil, na ƙarya. Ga fa abin a cikin attaura ma sai su ɓoye shi, sai su zo da abin da yake na ƙarya, na tawulce tawulce, na ra'ayin malaman su da abin da ya kama da wannan. Wanda ke irin wannan ɗabi'ar akwai ta a cikin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ga abu a cikin Alqur'ani ƙuruƙuru, ga shi a cikin hadisi ƙuruƙuru, sai a ɓoye, a ƙi bayyanar da shi, a ƙi bayyanar da shi. Wannan misalin abin da Yahuda suka yi na ɓoye abin da yake cikin attaura na gaskiya, su bayyanar da abin da ke tare da su na ɓarna da ƙarya, shine ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, wanda zuwa cikin Bukhari, zuwa cikin Muslim. Abdullahi bin Umar yake cewa annal yahud ja'u ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Yahudawa sun zo wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, fa zakaru lahu, suka ambata wa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam anna rajulan minhum wa mar'atan zana, wani mutum da wata mace daga cikinsu sun yi zina. Suka kawo ƙaron su kenan. Haka kenan ko a cikin addinin Yahudawa zina abun kyama ne. A lokacin daula ta kan kama a garin Madina, manzon Allah shine ke da ikon faɗa a ji a garin Madina. Ba za su iya ɗauka hukunci a hannunsu su kashe mutumin ko su kashe matar ba, dole sai sun zo sun gaya manzon Allah. Sun suka gaya manzon Allah ga su sun yi zina innan mutane guda biyu. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah ya ce musu: ma tajiduna fit tawrat fi sha'anir rajul, me kuka samu a cikin littafin ku na attaura game da sha'anin rajam? Akwai maganar rajam a cikin attaura? Dama idan suka kawo ƙaran su wajen Yahuda ko Nasara, za mu su hukunci da abin da yake cikin littafin su ne, ba Qur'anin ba. Amince wannan ko? To me kuka samu? Menene aka faɗi game da rajamu a cikin attauranku? Faƙalu, suka ce: a'a, nabdahu, ba maganar rajamu a cikin attauranmu, mazinata muna kunyatar da su ne, wa yujladuna, kuma musu bulala. Bayan fa akwai a cikin attauran ba. Qala Abdullahi bin Salam, sai Abdullahi bin Salam bai Yahuda ne amma ya musulunta, sai ya ce musu: kazabtum, ƙarya kuke, inna fiha ar-rajm, akwai rajm a cikin ta, akwai a ciki. Fa atau bit tawrat fa nasharuha, suka zo da attaura din, dan ya ce to manzo Allah ka ce su kawo attaura. Wata ruwaya suka kawo attauran, aka ce to ku buɗe attaura din. Aka buɗe attauran, to a karanta. Fa wada ahadum yadahu ala ayatir rajm, ɗayan sai ɗora hannun shi ya rufe ayar rajm din dan ka a karanta. An karanto bayan, ba za a karanta ba, a karanto gaba, haka za a yi. Faqara ma qablaha wa ba'da, ya karanta gaba ya karanta bayan, haka yi. Fa qala lahu Abdullah bin Salam, sai Abdullah bin Salam ya ce mishi: irfa yadaka, kaga hannunka. Farafa yadahu, sai daga hannun shi. Fa iza fiha ayatul rajm, sai ga ayatul rajm a ciki.
Wannan ko kaga sun ɓoye kenan fa, kaga sun ɓoye gaskiyar da yake cikin Attaurar, suka bayyanar da ƙarya, shine wai ana kunyatar da su ko a musu bulala bayan ga suna da aure. Ga shi kenan, in har an samu a cikin wannan al'umma din abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani, ya tabbata a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai mutum ya zo da wani abu saba ko kuma ya ɓoye abin dan kai ya bayyanar da shi, ya ɓoye. To wannan ɗabi'an Yahudawa ne. Shi sa malamanmu suke faɗin cewa ahli suna yazkuruna ma lahum wa ma alaihi. In aka zo tattauna ko ta ƙabiya, suna ambata duk abin da aka faɗi a kansu, hujja ne a kansu da kuma hujja ne gare su. An bincin nan ko? Amma yan bid'a yazkuruna ma lahu wa yaktumuna ma alaihi. Abin da suke da shi na baƙuwa za ka su ambata, amma abin da yake hujja ne akan su ga sun koyi shi haka ne. To ɗabi'an Yahudawa ne wannan abu, ɗabi'a su ce. Ahli sunna za su faɗi duk abin da yan bid'a suke faɗi a kansu na shubha da suke kawo, sannan sai su yi raddi, su warware abu, sai musu kawo hujjojinsu a kai, haka suke so. Sannan ko akwai wata aya ko wani hadisi da yan bid'a suka laɓe a kansu suna ganin hujja ne, za su kawo aya su bayani kuma ga inda yan bid'a suka riƙe nan, sai su raddin magana, ce magana ba haka take. An fahimci wannan ko? Haka suke so. To bayan an ɗaga hannun a cikin Attauran, an ga abin da suka ɓoye na rajamu ɗin, faƙalu, sai suka ce: "Sadaka ya Muhammad, wallahi Abdullahi bin Salam ya faɗi gaskiya ya manzo sallallahu alaihi wasallam, fiha ayatul rajam, akwai ayatul rajam." Fa amara bihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai umarni da su, fa rujima, aka jefe su. Fara'aitu rajula, sai shi Abdullahi bin Umar yake na ga wannan mutum, wannan namijin, ya hani ala mar'ati, ya tankwara bayan shi akan ita wannan matar, ya kiya haɗa gyara, yana kare ta daga zafin duwatsu, ya dan tankwara mata doro hakan nan, duk dutse ya hau bayan shi maimakon ya taɓa matar misali ke, yana kare ta haka. Kaga a nan ka san farko ke, summa yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Bayan sun fahimta lalle akwai rajimu a cikin Attaura, sun fahimci lalle mace da namiji idan suka yi zina suna da aure, rajimu ake musu. Amma da suka zo sai suka ɓoye abin da yake cikin Attaurar, suka bayyana da abin da ransu yake so. To wannan ɗabi'a mene Ibrahim yana cikin tarif. An bance nan wannan tarifin ma'ana ke, suka canja abin ga yanda abin suka canja shi duka ake. An bayyana wannan. To na Imamu Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa yasma'una kalam Allah, su waɗannan Yahudawa din suna jin magana Allah. Qala ce at-Taurat, shine at-Taurat allati anzalaha alaihim, wanda Allah ta'ala ya saukar da ita akan su. Yuharrifunaha, suna jirkita ta, yaj'aluna al-halala fiha haraman, duk abin da yake halal ne a cikin Attaura sai su mai da shi haramu, wal haramu fiha kuma halalan, abin da yake haramun ne a cikin Attaura sai su mai da shi halal. Wal haqqa fiha batilan, sannan abin da yake na gaskiya a cikin Attaura din sai su mai da shi ƙarya. Wal batila fiha, ƙarya kuma a cikin Attaura haqqan, sai su mai da shi gaskiya. Haka suke so. Wanda lokacin da manzo Allah ya karanta wannan ayat, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabun min dunillah wal masih bin Maryam. To a lokacin akwai Adi bin Hatim Abba, shi ma bai Yahudi amma ya musulunta. Yace: "Ya Rasulullah, mu ba mu riki waɗannan malaman namu da masu bauta daga cikin mu abubuwan bauta ba." Shi ya ɗauka bautan da ake magana a yi ruku a yi sujada ko? Sai manzo Allah ce aka zauna, Adi, alaisu yuharrimuna lakum ma ahalla Allahu lakum wa tuharrimunahu? Ba su zanto suna haramta muku abin da Allah ta'ala ya halatta muku ba kuma ku haramta shi? Wa yuhilluna lakum ma harama Allahu alaikum fa tuhillunahu, sannan su halatta muku abin da Allah ya haramta musu ku halatta shi, ba sa muku haka? Yace bala ya suna yi. Ai fa tilka ibadatu, wannan ita ce bautar su.
Wannan ita ce bautar da muke magana a to yake na a nan yana daga cikin tahrifi, yasma'una kalam Allah summa yuharrifunahu min ba'di ma aqluhum ya'lamu. Su karkatar da shi, abin da yake halal a haramta shi, abin da yake haramun a halarta shi. Shi ma nan yana daga cikin tahrifi. Wannan akwai shi a cikin wannan al'umma ko babu shi a ciki? Akwai a cikin wannan al'umma tamu wanda suka ce su musulmai ne, abin da Allah ta'ala ya haramta su halarta, kuma sun san haramun din. Nan kuma idan ka ɗauki masu ilimin haƙiƙa ɗin nan, sun san fa giya haramun za ta ai haramun ce a shari'a, amma a haƙiƙa halal ce. Zina haramun ce a shari'a, amma a haƙiƙa halal ce. Haka sun sani misali kenan, alhali suna sani, sun fahimta da kyau zinan nan haramun ce, shan giyar nan haramun ce, da duk su ayyuka na fasikanci haramun, amma suna halatta wa kawukansu. A ga wani ɗabi'a ta Yahuda kenan, akwai ta a cikin mu. Akwai wannan ɗabi'a a cikin mu daga ba ta taƙaito akan Yahuda kawai ba ne daga ko kuma ya zanto alhaq fiha ya kuma batilan wal batil ya kuma alhaq. A cikin mana da ke ga gaskiya ta bayyana a cikin Alƙur'ani, a cikin sunna, sai kuma a mai da gaskiyar ta koma ƙarya. Ƙarya ne wannan abin, an kira shi ƙarya a Ƙur'ani ko a cikin sunna, sai a mai da shi ya koma kuma gaskiya shi ma kan. Duk wannan ɗabi'a ta koita a cikin. In ka ɗauka tun daga ƙungiyoyin farko irin su Jahiliya, gashi a nasin Alƙur'ani, hadisan Allah, Allah ya tabbatar kan suna da sifofi, to sai su zo su ƙaryata waɗannan sifofin Allah da sunayen Allah, duk su kore su da ire-iren wannan. Hatta ma a cikin ahli suna akwai irin wannan ɗabi'a. Ga nassi na hadisi ya zo ƙuru-ƙuru akan tabbatar da wata ƙadiyya. Nakan yawan kawo misali akan wani abu da yawa ne don a gane da kyau, don shi nake cikin mafi yawanci wannan ƙabiya wajen mu'amala da ainihin shugabanni, ba a musu khuruji, ba a kaza, ba a kaza. Misali sai ga an ɗauki duk hadisan ana ta musu tawili, kuma ahli suke wani tawilin duka, sai zanto ga gaskiya ta bayyana ta koma ƙarya, ƙarya wacce ce gaskiya ita za a tafi akan ta. An bayyana wannan ko? Yana kuma daga cikin ɗabi'ar su Yahudawa ɗin, iza ja'ahumul muhiq, idan mai gaskiya ya zo musu, bi rashwa, da cin hanci, akhraju kitaballah, sai su da littafin Allah. Wa iza ja'ahum al-mubtil, mabarnaci ma idan ya zo, bi rashwa, da cin hanci, akhraju lahu zalika kitab, shi ma su kawo shi littafin daga. In kana kan gaskiya kawo cin hanci, me ra'ayinka? Sai su tabbatar da kai akan ra'ayi, gashi ya zo. In kuma kai mabarnaci ne amma kuma ɓarnar taka ta saba da gaskiya a taura, sai su lanƙwas a taura, sai ai ka zo akan gaskiya kai ma. Za su sarrafa shi da suke so duka, yanda kake haka za a tafiyar da kai. An bayyana wannan ko? Musamman kuma wa in jaa ahadun yas'aluhu shay'an, in wani ya zo musu yana tambayar su na abu, laysa fihi haqqun wala rashwa. An bayyana wannan ko? Bai kan gaskiya mutumin, amma bai kawo cin hanci ba. An bayyana wannan ko? Bai kawo cin hancin ba, ya zo da wani abu da yake so a halatta mishi, kuma sun san abin ƙarya ne, bai kawo cin hanci ba. To amaru bil haqq, sai ce ga abin da Allah ya ce ne, dole maka in ka so ka biyo ka misali kina. Amma da ya kawo cin hanci, za ka gaya mishi abin da rashi yake so. To shine Allah ta'ala yake ce su: a ta'muruna an-nas bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala taqilun. Ne za ku dinga umurtar mutane da gaskiya da aikin kirki, aikin alkhairi, kuna manta kawukanku alhalin kuna karanta littafi? Shin ba za ku hankalta ba ne ku? Shin ba za ku hankalta ba? An fahimci wannan ko? To an ce lokaci yayi, ban tsaya nan gaba insha Allah. Gobe ma ƙarasa duka insha Allah, maka kada ta rage ko? Shi ne tashi wahum ya'lamuna insha Allah zuwa gobe.
Ai, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambayar farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah wannan sarki ya saka da mafificin alkhairi malam. Na tsinci kaina a cikin jarabawa mai tsanani, sai na nemi na yi istihara don neman zaɓin Allah cikin wasu ababe guda biyu.
Sai wani malami ya koya min yadda zan yi, shine na rubuta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Zalzala, faman ya'mal misqala dharratin khairan yara, man ya'mal misqala dharratin sharran yara, kowace a cikin takarda daban. Sai in nemi yaro ƙarami wanda bai fara magana ba, sai in bashi dabino, sai in kaɗa waɗannan takardu biyu a cikin hannuna bayan na rufe su, sai in ajiye a ƙasa, in sanya yaron ya zaɓa wanda yake so. Idan ya zaɓa faman ya'mal misqala dharratin khairan yara, to an dace da alkhairi. Idan kuma ya zaɓo wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara, to an samu akasin haka. Malam, gaskiya na gwada har sau biyu, amma kowane karo sai yaron ya zaɓo wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara, sai a na uku ya ɗauki faman ya'mal misqala dharratin khairan yara. Malam, abin ya rikita ni sosai matuƙa. Don Allah, menene yanzu zan yi?
Ba gaskiya wannan surkullen wannan kuma shi Dan Fodi ke kiran shi bokanci. Istikhara ta sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin Bukhari, ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Daga hadisi Abu Hurairah yana cewa manzo Allah na karantar da mu addu'an istikhara kamar da yake karantar da mu Fatiha ko aya ta Alqur'ani. Yadda ke karantar da mu haka ke karantar da kowa ya iya da kanshi, kuma kowa ya wa kanshi haka ne. Za ka yi sallah raka'a biyu ne, bayan ka gama sallan karanto ta, ka bar Allah zaɓi. Sannan kuma abin da ka tinkara sai dai abin ba haramun ba ne shi, ka tafi akan shi, to tai ka tai. In alkhairi ne, Allah zai tabbatar da shi. In ko ba alkhairi ba, Allah sai kautar da shi ya canja maka da wanda ka. Dan ko da yake cewa wai a ce ayi istikhara, maka istikhara, in ji in kwanta bacci yi maka mafarki, ya ce ƙarya ne, bokanci ne, ba daidai ba ne daga to ban tana ku irin wannan da aka kawo wannan, kaga wannan ba alkhairi ba ne ko dai ma duka. Da kan ka kauce daga wannan, ka samu malaman sunna su karantar da ke addu'an istikhara, ka je ka yi ta, insha Allah za ka samu zaɓi daga wajen Allah duka. Wannan shine a taƙaice ko.
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum, Allah ya biya ya kuma saka da gidan aljanna. Malam, mun ji bayani game da hukuncin fitar maniyi ga mai azumi ta hanyar saduwa ko da mafarki da kuma wannan waɗannan. Don Allah malam, yaya hukuncin fitar maziyi sakamakon shafa ga iyali, shafa na jin daɗi ba da niyyar saduwa ba?
Duk waɗannan abubuwa da ake ce da mutum na cikin halin azumi, ibada mai muhimmanci, kada mutum ya kusanci iyalin shi da rana. Da daddare an baka dama, amma da rana bai halatta ba. Har mazi ya fito maka, ko da a ce ba za ka kwanta da ita ba, sai dai shafa ne, mu'amala ta fuskan sha'awa zai fito maka. Duk da haka nan ka aikata zunubi babba. Mazi bai daga cikin abin da yake warware azumi, amma ka aikata zunubi, ka aikata babban kuskure. Kusantan da ta kai a wannan lokaci bai halatta kai hakan nan. Dare akwai dama wannan, ka kame daga barin wannan abu. Kuma akwai malaman da suke ganin cewa fitar da mazi ma ya karya azumi, dan shi ma na cikin sha'awa ne. Ba kenan ka nisanta shi maka alkhairi daga duk irin wannan abubuwa da ake magana akan su. Ba wanda ya ce ka kyautata ka kusanci iyalinka har mazi ya fito maka, ba wanda ya ce ka abin alkhairi daga cikin malamai. Sai dai saɓan da aka samu shine azumin ya warware ko bai warware ba, amma duka kowa ya ce ba kyauta ba, kowa ya ce ba kai abin alkhairi ba, kowa ya ce ba kai abin da yake daidai ba. To azumin ya warware, to shine aka yi saɓani akan shi. Duk da azumin bai warware ba, to ka nisanci wannan abu, shi maka alkhairi daga haka. Mazi bai daga cikin abin da yake warware azumi, amma dai kayi abin da yake baka kyauta ba, kuma kayi abin da yake na Allah wadare. An fahimci wannan ko?
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum malam, da fatan kuna lafiya. Mahaifina ne ba shi da lafiya shekara 2 kenan, baya iya azumi, ga girma ga kuma lalura. Wacce shekarar da ta gabata ba mu ciyar a cikin azumi ba, sai bayan sallah muka ciyar gwargwadon azumin da aka yi. Shin a kullum ya kamata mu riƙa ciyarwa ko muna iya yin yadda muka yi wacce shekarar, wanne ya fi? Idan kullum ya kamata mu ciyar, shin muna iya samun almajiri guda ɗaya sai ya riƙa zuwa kullum ana amsa?
Ya kwana kullum ba shi kullum kullum din a ciyar din daga sai dai babu hali. In babu hali kuma lokacin da Allah ya hore sai a ciyar din daga kai. Da haka nan za ku iya samun almajiri kullum ya zo kuna bashi, kullum ya zo kuna bashi, har Ramadan ya kare daga. Sai dai tsufa ne, girma ya kawo, ba ma tunanin warkewa, ana dai tunanin Allah ta'ala ya sa ya cika da imani kai ko. Da haka tsufa ne kuma shekaru ne, lokaci ne riga yi, ba zai iya yin azumin ba. Wani lokacin aka tada ma tunanin ya riga ya fita, ya koma matsayin an yi alkharaf, ba dai mahaukaci ba ne, amma kuma hankalin ya dan samu matsala da tunanin duka ake naka wannan shirin. Wani ma daga cikin malamai suna ganin mai irin wannan ɗabi'a ta ne alkharaf din shine ikhtilaf fil aql, ba magana ma ya ciyar din duka.
Ya koma kamar yadda ka san yaro, ba magana a ciyar da haka azumi bai hau kan shi ba shi wannan mutum, in dai aka wani matsayin daga ba buƙata a ciyar mishi. Amma idan an ciyar dan fita daga cikin saɓani, wannan shi ne yafi haula, yafi dacewa misali kenan ko da ciyar kullum a dinga ba almajiri da koko da kosai yana asa yana sha misali ke, ko abinci sauro yana ci har azumi ya kare daga abin da ya kamata aikin sai dai kuma a wancan shekarar ba a ciyar ba, a yanzu sai a ciyar gabaki ɗaya a lokaci guda ko sai a hakan daga ake.
Na wannan ke cewa Allah maɗaukin sarki ya ja kwana cikin albarka da tabbatuwa akan tafarkin magabata na ƙwarai. Malam, na saurari amsar tambaya game da cewa wanda ya yi cuta Allah ba zai yafe masa haka kawai ba ta hanyar yin sadaka da kwatankwacin abin da ya tauye na haƙƙin wani. Shin yaya lamarin yake idan ya zamanto bashi ne yake kansa na wasu mutane waɗanda bai samu biya ba har sai da masu haƙƙin suka nisance shi ta hanyar rasuwa ko ta hanyar barin gari, kuma babu wani da ya sani wanda yake da alaƙa ta kusa da masu haƙƙin? Shin shi ma duka hukuncin ɗaya ne, ko kuwa shi yana da damar ya yi masu sadaka da dukiyarsu idan ya samu hali?
To, bambanci tsakanin wannan da wancan akwai bambanci. Wancan za a zalumi ne, shi ya yi babban laifi ko yana buƙatar ya tuba a wajen Allah subhanahu wata'ala, sannan ya yi mutum ya maida mai abin da ya zalunce shi. In mutumin ya mutu sannan bai san ƴan uwan shi kuma kusantan shi zai ɗauka ya ba su ba, muka ce a ce ɗauka yawa mutum wai sadaka da niyyar mutumin bai yi ba, ai tana buƙatar niyya. To sai dai kai ne yanzu za ka yi sadaka da dukiya ɗin, ka yi ta istighfari, ka yi ta aikin alkhairi, ka talla lada mai yawan gaske. Ran tashi alkiyama in Allah ta'ala ya ɗiba daga cikin ladanka aka ba wancan mutumin, ka samu ranar lada da shiga aljanna. An fahimci wannan ko? To shi a wannan Allah ta'ala ba zai kama kan laifi ba. Ka ci bashi in ka da niyan ka biya, ila baka da hali, ka buga ka buga ka rasa hanyar samu. To har mutumin kuma da yake bin bashin ya rasu ko kuma ya bar gari, baka san yan uwan shi kuma kusantan shi ba, sai kuma gashi Allah ya hore maka yanzu kana so ka biya, ya za ka yi? To shi ma nan ka yawaita aikin alkhairi, dan ka za ka ɗauki kuɗin ka yi mai sadaka, ya buƙatar niyya. An fahimci wannan ko? To kai ana sa ran insha Allah wa Allah ta'ala zai ɗiba daga cikin taskan shi ya biya maka. An fahimci wannan ko? Mun yi a cikin hadisin manzo Allah da yake magana cewa duk mutum da ya ci bashi yana da niyyar ya biya, Allah zai biya mishi ko da biya nan duniya ba. Wanda ko yake ce ci bashi yana da niyyar ya biya, ya wulaƙanta dukiya din, to Allah zai taimaka ya wulaƙanta mishi dukiyar Allah ya kasa biya, sannan alahira Allah ta'ala ya kama shi. Hadisi ne ingantacce, tabbataccen hadisi akan wannan. An fahimci wannan ko? Haka kai a nan kana da niyya ka biya, Allah ne bai hore maka ba, sai lokacin da ka samu kuma mutum baya nan, baka san za ga ƴan uwan shi ba. To insha Allah ana tunanin Allah ta'ala zai biya maka a ran tashar kiyama din. Amma dai ka yawaita aikin alkhairi, yawan sadaka da istighfari, ka tara ladan da yawan gaske daga. Amma ana sa ran insha Allah Allah ta'ala zai daga cikin taskin shi a biya maka, ba sai an ɗiba daga cikin taskin ka da lada ba daga. An fahimci wannan ko? Wannan da shi.